منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Ai mun ƙara ma, amma ba matsala. Eh, amma ba matsala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka, wannan unguwa mai albarka, domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan 'yan uwa ba su manta ba, yau shine zamanmu na biyar ko bisa ƙaddarawar Allah. Har yanzu dai muna cikin Suratul Baqara, wanda jiya ba mi bayanin abin da ayar da muka karanta take ɗauke da shi na saƙo daga Allah zuwa bayi ba. Wanda idan 'yan uwa ba su manta ba, mun yi bayani dangane da faɗin Allah: faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Wanda Allah Maɗaukaki ke ba mu labarin cewa duk wanda ya kafirce wa ɗagut, shine duk abin da ake bautatawa koma bayan Allah.
Wanda ya kafirce wa ɗagut ba nan ya tsaya ba, ya yi imani kuma da Allah, to sai Allah ya ce haƙiƙa ya yi riƙo da igiya mafi ƙwari wanda ita ce la ilaha illallah. Wato in muka duba wannan akwai la ilaha illallah cikin ma'ana. Daman la ilaha illallah ma'anarta shine mutum ya kafirce wa duk abin da ake bautata koma bayan Allah. Ba nan ya tsaya ba, ya yi imani kuma da Allah ɗin. Shi yasa za ka ga pagan wanda ba shi da addini kafiri ne shi ma tsantsa, saboda ya kafirce wa duk ababen da ake bautatawa kuma bai yi imani da Allah ba. Shi yasa mutum ba zai zamanto mumini ba har sai ya kafirce wa duk wani abu da ake bautatawa kuma ya yi imani da Allah. Wanda a nan za mu ga cewa faɗin Allah Maɗaukaki, faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi, za mu ga akwai al'amura guda huɗu. Al'amari na farko shine al'imanu bi wujudihi ta'ala, imani da samuwar Allah Maɗaukaki. Tabbas ba zai yiwu a ce ga ka kawai kana ganin ka, kana shaƙar iska, kana yawo a ƙasa, a ce duk ba wanda ya samar da wannan, ba zai yiwu ba. Akwai wani daga cikin masu inkarin akwai Allah, suna aiki tare da shi da wani ɗan uwansa, sai ya ajiye goro a kan teburinsa. Kawai yana zuwa yana dawowa ya ga wannan goro, sai ya zo ya ce wane ne ya ajiye wannan? Ɗan uwansa wanda suke aiki tare wanda musulmi ne, sai ya ce ai ba wanda ya ajiye wannan goro. Sai ya ce ba yanda za a yi a hankalci a ce ga wani abu an zo an ajiye a ce shi ya kawo kansa. Daga nan sai ya ce to lalle ka rusa aƙidarka ta kore Allah, ta kore samuwar Allah. Kamar yadda ka san wannan goron ba zai yiwu ya taso daga gona ya zo ya zauna a nan ba, to hakan kai ma ba zai yiwu kawai ka ganka a duniya ba tare da wanda ya samar da kai ba. Shi yasa daga cikin imani da Allah akwai al'imanu bi wujudihi ta'ala, imani da samuwarsa shi Allah Maɗaukaki. Abu na biyu kuma akwai al'imanu bi rububiyyatihi ta'ala, imani da rububiyar Allah shine ayyukan Allah da kashewa da rayawa da azurtawa da jujjuya al'amura da halitta gaba ɗaya mallakin Allah ne. Yana daga cikin imani da Allah sai ka yi imani da wa'annan abubuwan kakab gaba ɗaya, komai da ka gani aiki ne na Allah. Sa'an nan abu na uku daga cikin imani da Allah akwai al'imanu bi uluhiyatihi ta'ala, imani da kaɗaitakarsa shi Allah Maɗaukaki gurin bauta. Dukkanin wani nau'i na bauta haƙƙi ne na Allah, ba a ɗauka a bawa wani, kamar yadda muka yi bayani a cikin karatuttukan da suka gabata. Haka Imam Ibn Kathir yake faɗi ƙarƙashin faɗin Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Yace al-khaliqu li hadhihi al-ashiya'i huwa al-mustahiqu lil ibada. Dukkanin wani abu nau'i na bauta haƙƙi ne na Allah. Da haka yana daga cikin imani da Allah imani da uluhiyyar Allah, shine ifradullahi ta'ala bil ibadati, kaɗaita Allah da bauta. Dukkanin wani nau'i na bauta ba a sarrafa shi ga kowa sai ga mai shi. Shi yasa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tafiya tare da shi da Mu'adh bin Jabal, ya goya Mu'adh akan jaki. Manzon Allah ke ce masa, ya Mu'adh, atadri ma aqullahi ala al-ibadi wa ma aqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala aqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, Wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala qultu afala ubashiru an-nasa? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Mu'adh bin Jabal ya ce na kasance a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jaki, sai manzon Allah ya ce ya kai Mu'adh, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Kuma shin ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Mu'adh ya ce Allah da manzansa su ne suka sani. Manzan Allah ya ce haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su haɗa shi da komai cikin bauta. Kaga uluhiyar Allah kenan, shi shi kaɗai ne. Shi yasa Allah ke cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Allah ya ce ku bautata wa Allah, kar ku haɗa shi da komai. Ya ce to wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. Haƙƙin bayi kuma akan Allah shine kada ya azabtar da wanda bai masa shirka ba. Mu'adh dan Jabal ya ce ya Rasulallah, afala ubashirun nasa, shin bana yi wa mutane bishara ba? Manzon Allah ya ce masa la tubashshirhum fayattakilu, kakkai musu bishara sai su sakina dafi, sai su tsaya akan nan su dogara su ƙi yin aikin da ya dace su yi, mutuƙar sun san cewa idan ba a yi wa Allah shirka ba Allah ba zai azaba ba. Shi yasa to ɗan uwa yana daga cikin imani da Allah shine al-imanu bi uluhiyyatihi ta'ala, imani da kaɗaitakar Allah gurin bauta shi kaɗai. Sa'annan abu na huɗu yana daga cikin imani da Allah shine al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, shine imani da sunayen Allah da siffofin Allah, wanda imanan yastalzimul qabula wal idha'ana, imanin da ke lazimta karɓar duk abin da Allah ya faɗi dangane da sunayensa ko siffofinsa, dole kai imani da shi, saboda Allah ɗin ya fi ka sanin kansa. Babu wani wanda zai ce ma ya san Allah, ballantana ya ba da labari game da Allah. Shi yasa Allah ke cewa qul a antum a'lamu amillah, ka gaya musu shin ku ne mafiya sani ko Allah. Shi yasa idan Allah ya ce yana da kaza, to yana daga cikin imani da Allah sai ka yarda da wannan abu. Wannan kenan abin da yake ƙunshi. Sai kuma cikin abubuwan da muka karanta na waccan aya, wanda ba mu faɗi abubuwan da muka fa'idanta da shi cikin ayar ba ko abin da ayar take ɗauke da shi na saƙo, shine faɗin Allah la ikraha fid din, ko qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Daga ciki abin da muka fa'idanta a cikin ayar shine annahu la yukrahu ahadun ala ad-dini li'uduhi ar-rushd min al-ghay, cewa ba a tilasta wa wani dangane da addinin Allah saboda bayyana shiriyar ƙarara daga ɓata. Wannan kenan saboda faɗin Allah la ikraha fid din cikin ayar. Wannan in muka ɗauke shi akan cewa ayar khabariya ce, wato daidai wannan jumla khabariya ce, jumla ce khabariya, la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. In muka ɗauka Allah yana ba da labari ne cewa babu tilas cikin addini saboda bayyanar hujjojin wannan addini ƙarara, shi yasa ba tare da an tilasta wa kowa ba zai yi imani. Haka in muka ɗauka akan cewa jumla ce insha'iyya, kamar Allah yana gaya mana kenan baya halatta a tilasta wa wani a cikin addini, wanda sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta yi bayani dangane da yadda za mu mu'amalanci kafirai, shine za mu kiransu zuwa ga addinin musulunci ne. Idan suka ƙi sai su ba da jizya, wanda sai sun ƙi sa'an nan za a yaƙe su. Kaga dai farko ba a tilastawa. Yayin da aka yi kiran mutum zuwa ga addini ya ƙi ya shiga addinin kuma zai zauna a garin musulmai, to sai a sa masa jizya. Kaga wannan ke nuna ma babu tilas ɗin a cikin addini. Sa'an nan abu na biyu da aya take ɗauke da shi na saƙo shine annahu laisa hunaka illa rushidun Aw ghayyun, li'annahu law kana hunaka thalithun la dhukira. Ayat tana ɗauke da saƙon cewa babu wani abu face shiriya ko dai ɓata. Ba a tsayawa tsaka-tsaki ka zama jemage, ba a haka. Da akwai na uku to da Allah ya ambata a cikin ayar, amma da yake babu na uku sai Allah maɗaukacin sarki kawai ya ambaci imma shiriya imma ɓata. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Kaga abu bi Allah ya ambata, da akwai na uku to da Allah ya ambata, saboda wannan ya zo a matsayin hasru, wato taƙaice abin a guri ɗaya. Wannan daidai yake da faɗin Allah maɗaukacin sarki, fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Ba komai ne bayan gaskiya ba face ɓata, babu tsaka-tsaki. Hakan nan daidai yake da faɗin Allah maɗaukacin sarki, wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin, cewa lallai mu ko ku, lallai akwai wanda ke kan shiriya ko wanda ke cikin ɓata mabayyani. Kaga babu tsaka-tsaki kenan daga cikin abin da ayat take ɗauke da shi kenan. Sa'an nan abu na gaba daga cikin saƙon da ayat take ɗauke da shi shine annahu la yatimmu al-ikhlasu lillahi illa bi nafi jami'i shirki. Lallai ikhlasi baya cika wa Allah sai da kore dukkanin shirka baki ɗaya, sa'an nan ikhlasi ya tabbata. Amma matuƙar mutum ya wa Allah shirka ko ya haɗa wani da Allah, to wannan ba a zancen ikhlasi, kaga babu zancen karɓa aiki kenan. Kamar yadda Allah ya faɗi cikin hadisul qudsi, Allah ya ce ana agna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah ya ce ni ne mafi wadatar masu shirka ga barin shirka, dukkanin wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani cikin wannan aikin, Allah ya ce zan bashi da shi da shirkarsa. Shi yasa Allah ke cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala aiki nagari, kada ya haɗa wani da bautar ubangijinsa. Haka wannan aya tana ɗauke da cewa lallai ikhlasi baya tabbatuwa sai da kore shirka gaba ɗaya. Dan Allah ya ce faman yakfur bi taghuti, duk wanda ya kafirce wa taghuti duka, wa yu'min billahi, kuma yayi imani da Allah, sai Allah ya faɗi sakamako, wato jawabin shine faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Shi yasa dukkanin wanda yayi imani da Allah sannan kuma bai kafirce wa taghut ba, duk abin da ake bautata koma bayan Allah, to ba mumini ba ne. Imani da Allah kadai baya sawa ka zamanto musulmi, sai ka kafirce wa duk abin da ake bautata koma bayan Allah. Kaga wannan yana daga cikin nawaqidul Islam, shine man lam yukaffiril mushrikina aw shakka fi kufrihim aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Duk wanda bai kafirta mushrikai ba, ko kuma a'a ya inganta mazhabinsu na shirka na kafirci, an gane ko, ya tsaya tsaka tsaki, ya ce a'a su ma ta yiwu Allah ya karɓa, ai ibada suke wa Allah. Kamar akwai waɗanda suke da wannan da'awar, musamman cikin 'yan uwanmu da muke zama da su a wannan gari. Za ka ga waɗansu daga cikin 'yan uwanmu Yarabawa, haka za ka ga gida wancan yana Kirista, wancan yana Musulmi. Ƙila ma ka ji waɗansu saboda rashin fahimtar addinin sai su ce ai duk gaba ɗaya guri ɗaya za a, inda za a tike shi ne zuwa gurin Allah, amma hanya ce ta sha bamban. Kai za ka gurin Allah sai ka bi ta hanyar Annabi Isa, amma dai can gurin Allah za ka ɓille. Kai kuma za ka gurin Allah sai ka ɓilla ta hanyar Annabi Muhammad. Wannan kafirci ne tsantsa. Dole sai ka yi imani da Allah kaɗai kuma ka kafirce wa duk abin da ake bautata koma bayan Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya ce man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi dakhala aljanna. Yace duk wanda ya ce la ilaha illallah, kaga yayi imani a karan kansa.
Sannan ya kafirce wa duk abin da ake bautata koma bayan Allah, to wannan zai shiga aljanna. To kaga wanda bai yi haka ba babu labarin aljanna. Shi yasa daga cikin abin da ayat take ɗauke da shi shine ikhlasi baya tabbatuwa sai an kafirce wa dukkanin wani abin da ake bautata koma bayan Allah, sai Allah ya yi saura, wanda wannan imanin kenan. Sa'an nan daga cikin abin da ayat take ɗauke da shi shine anna kulla ma ubida min dunillahi fa huwa taghut. Lallai dukkanin abin da aka yi wa bauta koma bayan Allah, to wannan abu ɗagut ne. Saboda Allah maɗaukacin sarki ya ce famai yakfur bi taghut wa yu'min billahi, wannan kenan. Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ta yanda malama suka fahimto aka shine Allah maɗaukacin sarki ya sanya taghut wani yanki ko wani kaso a gefe game da imani, dan ya ce famai yakfur bi taghut, kaga taghut Allah ya sanya shi a gefe ɗaya. Sa'annan sai Allah ya ce wa yu'min billahi, yayi imani da Allah. To kaga kenan dukkanin wani abu wanda ake bautatawa koma bayan Allah to ba imani ne ga Allah ba, kuma wannan abu ɗagutu ne. Da haka sai Allah ya ce mutum yayi imani da Allah. Sa'an nan abin da za mu fa'idanta da shi na gaba cikin aya shi ne annahu la najata illa bil kufri bit taghuti wal imani billah. Lallai babu rabauta, babu tsira gobe alkiyama sai da kafircewa taghuti da kuma imani da Allah. Saboda Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, lallai haƙiƙa wanda yayi wannan yayi riko da igiya mafi ƙwari, wanda ita ce la ilaha illallah. Kalmar wusqa ismu tafdil ne, wato wannan zai nuna ma cewa lallai gurin riko da la ilaha illallah akwai wanda ya sako-sako, akwai kuma wanda ya yi riko da ita la ilaha illallah riko mafi girma mafi ƙwalƙoli. Hakan nan ayyuka kuma ta tafadalu, wato suna fifikwantar juna, wani aikin ya fi wani. Ƙila wanda ya yi aikin zai iya fin wani wanda ya yi irin wannan aikin. Ƙila a'a aikin ne, jinsin aikin ko nau'i na aikin, a'a ƙila kuma lokacin da za a yi aikin ne, ko gurin da za a yi aikin, ko kuma kaifiyar yanda za a yi wannan aikin, ko kuma aikin ya fi ta ɓangaren ikhlasi wa Allah gwargwadon yanayin mutum. Saboda Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, kaga ismu tafdil ne. Shi yasa a cikin ayyuka wannan ya nuna ayyuka sukan iya fifikon juna, wani ya fi wani. Kamar an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Sai manzon Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Kaga wannan ya nuna ma aikin yafi, Allah ya fi son wannan yin sallah akan lokaci. Hakan nan a cikin hadisul qudsi Allah maɗaukaci ke cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftarabtuhu alai. Kaga ahabbu ilayya, mafi soyuwa zuwa gare ni. Allah ba zai kusanta, wato bawa ba zai kusanci Allah da wani abu ba mafi soyuwa zuwa ga Allah. Kaga akwai abin da Allah ya fi so kenan. To kaga haka kuma ta ɓangaren wanda ya yi aiki, kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kaga in an duba wanda ya yi aikin kenan, manzan Allah ya ce la tasubbu ashabi, ya ce fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa misla uhudin za'aban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Kaga ta ɓangaren wanda ya yi aikin kenan, manzan Allah ya ce kada ku zagi sahabbaina, ya ce da a ce ɗayanku zai ci yadda kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, to bu zai kai mudi na dawa ko na gero ko na masara na ɗaya daga cikin sahabbai ba, ko kuma rabinsa.
Kaga aiki yana fifitan juna ta hanyar wanda ma yayi aikin. Hatta su karan kansu Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma dai Allah ya ce wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce burasi ɗaya ba wanda ya ciyar kafin fathu Makka da wanda ya ciyar bayan fathu Makka yayi yaƙi. Allah ya ce ba su zamanto ɗaya ba. Hakan nan dai faɗin Allah dai faqadistamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa yayi riƙo da igiya mafi ƙwari. Kaga wannan ke nuna lallai ayyuka sukan fifici juna. Hakan nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine tabbatar da sunaye guda biyu daga cikin sunayen Allah. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu sami'un alim. Allah ya ce Allah shine as-sami'u, mai ji dangane da abin da bayinsa suke faɗi, suke gane. Allah Maɗaukakin sarki yana ji. Fa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah kenan, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. To kaga dai haka Allah maɗaukacin sarki sami'un mai ji ne dangane da abin da bayinsa suke faɗi, sa'annan alimun kuma masani ne dangane da halin da suke ciki. Wannan kenan za mu tashi faɗin Allah, Allahu waliyul ladina amanu. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله يتي الله الله ولي الذين آمنوا شيني ولي waɗanda suka yi imani, shine mataimakin waɗanda suka yi imani, shine mai jibintar lamarin waɗanda suka yi imani. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin dubbai zuwa haske. Aikin da Allah ke musu kenan, saboda shi Allah shi ke jibintar lamarinsu. Walladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce wa Allah, awliya'uhum at-taghut, waliyansu majibintan al'amuransu masoyansu shine ɗagutai. Me suke musu? Yukhrijunahum, suna fitar da su minan nuri, daga haske, ila zulumat, zuwa dubbai na kafirci. Allah ya ce ula'ika ashabun nar, wa'ancan waɗanda suke da wa'ancan siffofi, waɗanda masoyansu ko majibinta al'amuransu su ne ɗagutai, ula'ika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su ɗin suna masu dawwama a cikinta. Wato faɗin Allah maɗaukacin sarki Allahu waliyul ladina amanu, wato Allah shine majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Malama suka ce wannan abin da ake nufi shine walaya khasa, wato walikantaka keɓantacciya, jibintar al'amari keɓantacce, wanda yana daga cikin fa'idar shi wannan ko kuma sakamako na wannan jibintar al'amarin keɓantacce shine yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, shine Allah yana fitar da su daga cikin dubbai Zuwa haske. Za mu ga anan Allah maɗaukacin sarki ya yi ifradin nur, wato ya ambaci nur, bai ce anwar ba, sai ya ce nur. Amma a wajen haske sai Allah ya ce az-zulumat. Allah maɗaukacin sarki ya ce dubbai, sai ya sa shi bil jami'i, da yi masa jami'i. Malama suka ce hakan ya tabbata ne saboda shi hanya ta Allah guda ɗaya ce, hanya ta Allah guda ɗaya ce, hanyoyi na ɓata suna da yawa. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan, wa khatta an yaminihi khututan, wa khatta an shimalihi khututan, faqala hadha sabili wa hadhihi subulun, ala kulli sabilin min shaytanun yaɗu ilai. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi mana wani zane guda ɗaya, a gefensa sai yayi wa'in nan a gefen wannan zane guda ɗaya ta ɓangaren hagu sai yayi wa'insu ‘'yan zanuka ƙanana. Sai manzon Allah ya nuna wannan guda ɗaya ɗoɗar ɗin, sai ce haza sabili, ya ce wannan shine hanya na, shine tafarki na. Ya ce wa hadhihi subulun, wa'annan ‘'yan ƙananan na nan gefe kuma wa'insu hanyoyi ne, ala kulli sabilin min ha shaitanun yad'u ilayya, akan kowane guda ɗaya daga cikin wa'annan na gefen dama da hagun akwai wani shaiɗan da ke kira zuwa gare shi, ba zuwa ga Allah ba. Sai ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yace wannan shine tafarki na, hadha sirati mustaqiman, wannan shine hanya na, shine tafarki na dodar miƙaƙƙe, don haka ku bi shi, kada ku bi waɗannan hanyoyin sai su ɓatar da ku gabarin bin hanyar Allah. Shi yasa ba a cewa wai ana lalibe a duhu. Idan da za a yi lalibe, ai da ba a turo annabawa ba. Wanda ɗan uwa, in kaga mutum ya ce yana lalibe, to tabbas bai ma fahimci addinin musulunci ba. Don kwa da za a yi lalibe, da Allah sai ya bar kowa ya laliba, amma Allah sai ya aiko manzo, wanda da Allah ya aiko wannan manzo ya saukan masa da littafi don ya yi wa mutane bayanin abin da Allah ke so bayi su aikata. Amma duk da aka kai baka bi manzan baka ce ai lalibe ake. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya ce manzanni ne masu gargaɗi da bishara, saboda mutane kada ya zamanto suna da hujja ga Allah gobe alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mun aiko manzo, dan Allah ya kafa wa mutum hujja. Shi yasa Allah kuma ya faɗi cikin haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Shi yasa dan uwa ba a lalibe. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cikin hadisi, yace wannan al'umma za ta kasu kashi 73, Yahuda da Nasara wa'annan sun kasu kashi 71, wa'annan 72. Yace ni kuma al'umma ta za su kasu kashi 73. Yace duk gaba ɗaya ‘yan wuta ne sai dai guda ɗaya. Sa'abbai ba su ƙasa a gwiwa ba, suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanne ne guda ɗayan wanda suke ba ‘yan wuta ba? Yace ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, au kama qala rasul. Yace su ne waɗanda suke kan irin abin da nake kai a yau lokacin da nake raye da ni da sahabbaina. Shi yasa Imamu Malik ke cewa dukkanin abin da bai kasance addini a wancan zamani ba, to a wannan.
To addini ba. An gane, ya ce manibtada'a bid'atan fil islam yara'a hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama khana risala. To shi yasa kaga Allah maɗaukacin sarki dai waliyin waɗanda suka yi imani ne, haske na imani. Shi yasa za ku ga wato da yake hanyoyi ba na Allah ba daban-daban ne, shi yasa Allah sai ya sa masa jami'i. Sai Allah ya ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri, sai ce ila dhulumat. Nan wanda zaka gani dangane da jahilci ko kuma duhu, duhu kala-kala ne. An gane, akwai duhu na kafirci, akwai duhu na fasikanci, akwai kuma na duhu na jahilci, wanda shi jahili bi manzilatil a'ma ne. An gane, yadda ka gama kawo haka yake, in ma jansa ake bai san yadda ake kai shi ba, bai san inda ake jansa ba, bai san ina yake tafiya ba. Shine Allah ya kwatankwata shi, Allah ya buga misali da shi. Allah ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi kaman masaluhu fi dhulumati wa laysa bi kharijin minha. Allah ya kwatanta wanda ke kan haske na ilimi, haske na imani, da kuma wanda yake jahili bai san inda ake kai shi ba. Allah ya ce awa man kana maitan, shin yanzu wanda ya kasance matacce, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, da yake tafiya cikin mutane da shi. Wannan ma'abocin ilimi kenan. Sai Allah ya ce kaman masaluhu fi wulumati, yanzu zai yi daidai da wanda kwatankwacinsa kwatankwacin wanda ke cikin dufai ne, laisa bi kharijin minha, wanda ba shi ya iya fitowa daga cikin wannan duffan. To kaga kenan akwai duhu-duhu na jahilci, sa'annan akwai duhu-duhu na kafirci, sa'annan akwai na fasikanci. To kaga anan dai Allah maɗaukacin sarki ya faɗi cewa shine majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Sa'annan sai Allah ya ce waɗanda kuma suke kafirai majibinta al'amarinsu su ne ɗagutai. Wato anan za ku ga wani abu da Allah maɗaukacin sarki ya yi. Wato a farkon ayar sai Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, sai Allah ya fara da sunansa. Amma da Allah ya zo gurin kafirai, Allah bai ce wa taghutu, Allah bai faɗa ai haka ba, Allah bai fara taqdimin taghut ba, kawai cewa yi walladina kafaru sai ce kuma awliya'uhum taghut. Amma a farkon ayar Allah sai ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Wato malama suka ce Allah maɗaukacin sarki ya fara da wannan sunan ne saboda suna ne mai karamci, sa'annan mai sauraron Alƙur'ani kuma ya ji bishara ce za ta zo, saboda an faɗi sunan Allah mafi girma shine Allahu, sai kuma Allah ce waliyul ladina amanu. Wato wanda ke sauraro wani saƙo ya bugi zuciyarsa na bishara, shi yasa aka fara da sunan Allah. Sa'annan abu na biyu malama suka ce littabarruki, saboda neman albarkar sunan Allah sai aka fara gabatar da sunan Allah, Allahu waliyul ladina amanu. Abu na uku shine kuma bayyanar da baiwa ta Allah ga waɗannan waɗanda suka yi imani, wanda Allah shine wanda ya yi musu wannan baiwar, shi yasa Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Hakan nan zaka ga wa'ancan kuma sai Allah ya ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut. Wato kaga a siyakin ayar da sai Allah ya ce wat-taghutu awliya'ul ladina kafaru ko, amma kamar yadda can Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, da nan ma sai Allah ya ce wat-taghutu awliya'ul ladina kafaru. Amma Allah bai yi haka ba saboda Allah ya kaskantar da wannan tsagutu ɗin, dan bai cancanta A fara jimla da sunansa ba, kamar yadda Allah ya cancanta a fara wannan jimlar da sunansa, Allahu waliyul ladina amanu, domin Allah ya kaskantar da su, sai Allah ya ce walladina kafaru awliya'uhum at-taghut. Wannan kenan. Daga cikin abubuwan kuma da za mu fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine, abu na farko shine fadilatul iman, falala imani. Sa'an nan da cewa kuma wa annahu ta'sulu bihi walayatullahi azza wa jalla, falala imani da kuma cewa da imanin ne ake samun walikantakar Allah. Ai Allah ya zamanto waliyinsu ne saboda sun yi imanin, shi yasa Allah sai ya faɗi aikin da suka yi. Allahu waliyul ladina amanu, ai amanu billahi ne. Wato Allah majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani da shi Allah ne. Wanda mun faɗi imani da Allah yana daga cikin imani da Allah imani da rububiyar Allah, da uluhiyar Allah, da sunayen Allah, da siffofin Allah. Yana ma daga cikin imani da Allah imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da ranar alkiyama, imani da ƙaddara. Wa'annan arkanul imani sitta duk yana daga cikin imani da Allah. To abin da za mu fa'idanta da shi cikin aya shine falalar imani, kuma da shi wannan imanin ne ake samun walikantakar Allah, kamar yadda Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Haka a wata ayar Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce ku saurara, lallai waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma burasi bakin ciki ba. Kamar mai tambaya ya tambayi Allah, su waye waliyanka ya Allah? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah. Abu na biyu da za mu fa'idanta da shi cikin aya shine isbatul walayati lillahi azza wa jalla, annahu subhanahu wa ta'ala yatawalla ibadahu wa walayatuhu naw'ani. Al-awwal al-walayatu al-'amma, bima'ana an yatawalla shu'una ibadihi, wa hadhihi la takhtassu bil mu'minina kama qala ta'ala waruddu ila Allahi mawlahumul haqq wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine tabbatar da walaya wa Allah. An gane walaya yana zuwa da ma'anoni kamar uku. Imma dai ma'anar taimako, mataimaki, ko kuma makusanci, an gane, ko wanda ke jibintar al'amura. An gane, daga cikin ma'anoninta kenan. Wato Allah yana jibintar al'amuran bayinsa, shine Allahu waliyul ladina amanu. Wato akwai tabbatar da jibintar al'amarin bayi da Allah yake yi, wanda kuma walaya nau'i biyu ce. Akwai alwalayatul amma, akwai jibintar al'amari da Allah yake yi na bayi na duka gaba ɗaya, shine bi ma'ana an ya tawalla shu'una ibadihi, cewa Allah ya jibinci sha'anoni al'amura na bayinsa. Wannan kuma baya keɓantuwa ga muminai kaɗai, don hatta kafiri rayuwar da yake da ci da sha da yake da dukkanin wani abu da yake yana ƙarƙashin ikon Allah ne, yana ƙarƙashin tasarrufi ne na Allah, yana ƙarƙashin mulkin Allah. Da Allah ya so da ba zai ba, da Allah ya ga dama da bai yi wannan abu ba. Kamar yadda Allah ke cewa waruddu ila Allahi maulahumul haq wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Kaga wannan ai kafirai ne. Allah ya ce za a mai da su zuwa ga Allah wanda shine majibincin al'amarinsu na gaskiya, maulahumul haq. Sai Allah ya ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun, sai abin da suke kaga sai ya ɓace musu, wanda suke kaga suke masa bauta a matsayin ubangiji.
Kaga wannan alwalayatul amma kenan. Sa'an nan nau'i na biyu akwai alwalayatul khassa, wanda ga muminai ce kadai, shine wanda Allah ke cewa zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahu. Hakan ya tabbata ne saboda Allah shine maula na waɗanda suka yi imani, shine majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka kafirta, walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma Allah ya ce la maula lahum, ba su da majibincin al'amari. Kamar yadda Allah nan ya ce Allahu waliyul ladina amanu. To kaga wannan kenan. Daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine anna min samaratil imani hidayatullahi lil mu'min. Yana daga cikin amfani da aka samu ko da ake samu na imani shine shiryawar da Allah yake wa mumini. Dan Allah ya faɗi, Allah ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yana fitar da su daga cikin dubbai zuwa haske na imani. Kaga wannan daga cikin fa'ida da ake samu na imani da Allah kenan. Allah ba zai ƙyale ka kai kai kaɗai ba, Allah zai sa ma hannu cikin lamarinka. Sa'an nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayar shine annal kafirina awliya'uhum at-tawaghit sawa'an kanu matbu'ina aw ma'budina aw muta'ina. Cewa kafirai waliyansu fa su ne ɗagutai. Duk ɗaya ne, shin sun kasance waɗanda ake yi wa biyayya ne bin su suke, ko kuma a'a bautata musu suke yi, ko kuma ɗa'a suke musu. Sa'an nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan aya shine bara'atullahi azza wa jalla min alladhina kafaru, barrantar da Allah ya yi wa waɗanda suka kafirci. Dan Allah bai ce yana tare da su ba, waɗanda suka yi imani yake tare da su. Wanda za mu fahimto aka na mantuq cikin aya ko kuma mafhum ma cikin aya, dan faɗin Allah Allahu waliyul ladina amanu, mafhum shine lallazina kafaru, ba waɗanda suka yi imani ba. Dan a'a ba waɗanda suka kafirce wa Allah ba. Dan da Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, kamar Allah yana cewa waɗanda suke kafirai Allah ba majibinta al'amarin, Allah ba majibincin al'amarin su ba ne. Allah kaɗai majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani ne. Sa'annan kuma da faɗin Allah walladhina kafaru, sai Allah ya ce awliya'uhum at-taghut, kaga Allah bai sa kansa ciki ba. To kaga wannan Allah ya raba wa kowa. Allah ya nuna yana tare da waɗanda suka yi imani, ya barrantar da kansa daga waɗanda suka kafirce. Hakan nan kuma a cikin ayar za mu fa'idanta da cewa lalle kafirci ƙarshensa ba kyau, sakamakonsa mummuna ne, lalle kuma yana shiryawa ne zuwa ga ɓata. Don Allah ya faɗi abin da ɗagut suke wa waɗanda suke kafirai shine yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da su daga cikin haske ne na imani zuwa ga dubbai, an gane, na kafirci. To wannan kenan. Sa'an nan haka mukan ɗan iya samun ishkali cikin wannan ayar. Yaya Allah maɗaukacin sarki ya ce yukhrijunahum minan nuri, kamar da sun yi imani kenan, har ya zamanto suna fitar da su daga cikin haske na imanin zuwa ga dubbai. Nan wa'insu malama suka ce eh, idan muka duba fitra ta Allah, wanda kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abuwawu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wani abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitra. Shine faɗin Allah fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kowa da a ce in ya zo duniya za a ƙyale shi akan fitra, to da mumini ne mai tauhidi ne. Shi sa dukkanin wani abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitra ta addinin musulunci.
Haka Allah ya faɗi cikin hadisul qudsi, Allah ce khalaqtu ibadi unafa wa innahum atatumu shayatin fajtalatuhum an dinihim. Allah ya ce na halicci bayina masu kaucewa shirka. Haka Allah ya halicci bayi, da ba a san wani abu, shirka baƙo ne cikin addini, baƙo ne cikin duniya, baƙo ne cikin rayuwa shirka. Da asali abin da yake shine imani. Haka Allah ya ce ya halicci bayinsa masu kaucewa shirka unafa. Shaidanu ne suka zo sai suka karkatar da su daga kan wannan fitira ta Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce dukkanin wani abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitira. Iyayensu ne imma in Yahudawa ne su mayar da shi ba Yahudi, ko kuma masu addinin Nasara ne su mayar da shi ba Nasare, ko kuma a'a masu bautar wuta ne sai su ma su sa shi cikin wannan addinin. Shi yasa ruwaya ta tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce da daga zamanin Annabi Adam, wanda daman Annabi Nuhu shine farkon manzo zuwa duniya, wanda sai da aka yi shekara 1000 ƙarni guda 10 suna kan fitira ta Allah, ba a yin shirka a duniya. Sai a mutanen Annabi Nuhu, a nan ne aka fara shirka, sai Allah ya aiko Annabi Nuhu, wanda shine farkon manzo zuwa ga mutanen duniya. Ina ganin lokaci yayi ko? Ina ganin za mu tsaya a nan. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Na'am, akwai tambaya. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai wani peji Dabo TV, akwai kuma wani peji da aka sa Sheikh Alkanawi, amma ba ni na sa ba, dan ni ba Sheikh ɗin bane. Cikin ɗalibai ne suka sa. Amma an ka sa gurin wannan Sheikh Alkanawi, a Sheikh Sani Rabi'u Alkanawi ne ko? Sheikh Sani Rabi'u Alkanawi, in kai sacin a Facebook Sheikh Sani Rabi'u Alkanawi da kuma Dabo TV, insha Allah, wanda kila ko zai bibiya bayan an tashi. Ina ganin ba mai tambaya ko? Na'am, ga wani can yana ɗaga hannu. Na'am. Na'am. Yana cikin larura. To ai larura iri biyu ce. Akwai larurar da ake tsammanin warkewa, akwai wacce ba a tsammanin warkewa. To ana tsammanin warkewa. To ai da kamar a ce kaga idan ana batun ciyarwa, to kenan mutum ba a tsammanin zai warke kenan. Ba a tsammanin zai warke shi ne za a ce zai ciyar. To amma idan ana tsammanin zai warke, ramuwa zai yi. A'a, ramuwar kala-kala ne, yana da zaɓi. In ya ga dama ƙila duk sati ma ya yi guda ɗaya. Wajib ne muwassa, yana da faɗi. Tunda ai ba shi ya ɗora kansa ba, cuta ce daga Allah. Ina kama a ce shi ya ganganci sai bai rama ba kuma lafiyarsa kalau sai ya tarar da wani azumin, to shi ne. Shi yasa Allah ya sa mu dace. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yudhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, lakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma a'tait, nastaghfiruka اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان.